Me ya faru a majalisa?
To, abin da ya faru, dokar da ta kafa masarautun jihar Kano waɗanda aka ƙirƙira guda biyar, ita aka soke. Aka tabbatar da dawo da masarautar jihar Kano guda ɗaya mai tarihi tun kafin jihadin Shehu Usman Dan Fodiyo. Dama akwai masarautar jihar Kano ƙarƙashin sarki mai martaba mai yanka. Gwamnati ta zo ta kacaccala jihar Kano, ta yi doka da ta soke wannan martaba ta sarautar Kano, ta yi guda biyar. So shine yanzu muka zo majalisar dokokin jihar Kano kuma ta soke wa'innan ƙirƙirarrun masarautu guda biyar, muka dawo da masarauta guda ɗaya ta jihar Kano. Yau abin da majalisar dokokin jihar Kano ta yi kenan.
Ina matsayin waɗannan sarakuna yanzu da harshe sarkin Kano da sauran guda huɗu?
Ba su da wani matsayi. Dama kowane zamani yana zuwa ne da yanayinsa. Wancan zamani ya zo an ƙirƙiri sarakuna guda biyar, wannan kuma zamani ya zo ya dawo da martabar tarihi da al'ada, ya dawo da tarihin jihar Kano tun kafin jihadin Shehu Usman Dan Fodiyo a ƙarƙashin sarki mai daraja guda ɗaya. Wannan
Honorable, ƙarin bayani. Dokar da kuka yi yau ta shafi masarautu huɗu ne ko masarautu biyar?
Ta
Ko sarakuna biyar ko sarakuna huɗu?
Ta shafi masarautu guda biyar. Masarautar jihar Kano wadda muka soke yau sabuwar masarauta ce, ba masarautar Kano ce ta asali ba, domin su da suka zo suka yi doka su suka soke masarautar jihar Kano ƙwaya ɗaya wadda take da tarihi, kamar yadda na gaya ma, aƙalla shekara ta 999 kafin jihadin Shehu Usman Dan Ita muka dawo da ita.
Ita kuka mayar kenan?
Su kuma suka kashe ta, suka yi sabon sarkin Kano mai ƙananan hukumomi 10, suka yi sarkin Ƙaraye, suka yi na Rano, suka yi na Bichi, suka yi na Gaya. To yanzu wa'annan sarakuna da na Kano da Gaya da Ƙara duk mun soke su, mun dawo da darajar Kano da al'adarta da ɗabi'unta kamar yadda yake a tarihi.
Zancen da ake yanzu ba sarki a Kano?
Yanzu babu sarki ko ɗaya. Mai girma gwamna, wannan doka majalisa ta bashi iko, tunda an dawo da darajar sarautar Kano ƙwaya ɗaya, ya tuntuɓi masu naɗa sarki a majalisar sarki na da su bashi sunan waye zai zama sarkin. Mun yi doka, yanzu kuma gwamna za mu kai kwafin doka gyararriya wajensa. In ya ga dama ya sa hannu yau, in ya ga dama nan da kwana 20, kwana 10 jibi.
Idan gwamna bai sa hannu ba?
Idan gwamna bai sa hannu ba, majalisa tana da iko ta sake kirawo dokar da rinjayen 'yan majalisa 2/3, ta sanya mata hannu, ta zama doka.
Don haka yanzu doka ba za ta yi aiki ba.
Ba za ta yi aiki ba sai ya sanya hannu.
Yanzu kun gabatar da batu na samar da sarakuna masu daraja ta biyu. Me ake ciki yanzu?
Ai kamar da ka gani a gidan, za a samu gobe, shi yasa muka ɗage zama yau don mu yi zama na musamman gobe. Za mu yi wa dokar kafa masarautu masu daraja ta biyu, za mu yi mata karatu na farko gobe insha Allah.